نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Ya 'yan uwa masu albarka, muna mai godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya sada mu a yau Lahadi 11 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan Oktoba shekara ta 2025. Mun haɗu a wannan majalisi mai albarka na Markazul Wa'ayil Islami, tsallaken gonar ganye, Tudun Jukun Zaria, domin ci gaba da shirinmu na lafiyar ya mace jari kashi na 8, insha Allah. Kamar yadda muka sani, kafin ci gaba mukan amsa tambayoyi tare da likiciyarmu, insha Allahu hakan za a yi. Ni mai gabatarwa Hannatu Aminu Yaro, tare da ni babban ƙwararriyar likiciyarmu na fannin ciki da goyo, likita Dr. Fati Mahmud. Muna miki barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, alhamdulillah, a wancan mun tsaya a inda muka yi bayani game da ruwa da ke fita daga farjin ya mace na matantakanta, wanda kuma likita ta yi mana bayanai masu gamsarwa. Alhamdulillah, ba za mu ce kuma sai da Allah ya saka da alkhairi. So mai tambaya a yau sai ta turo cewa ita ne ta ji wannan bayanai kuma ta gamsu, to amma ita tana ta fama da infection ɗin, an yi magani, an yi magani, kuma abin ya ƙi tafiya. To wannan me yake nunawa, kuma ko akwai wani lalurar ne daban? Muna so likita ta yi mana tsokaci game da haka. Allah ya saka da alkhairi.
A gaskiya tambaya ce mai mahimmanci sosai. Duk da ba wai mun san sauran bayanai ba da tattare da ita kamar shekarunta, amma abin da ni zan ce shine a duk lokacin da kika san kina ganin ruwa da ya zama yana tattare da wa'annan abubuwan da muka ce ki lura da su, wanda ke nuna alamun cewa akwai matsala, kuma kin je asibiti inda ya kamata, an miki gwaji, an baki magani, da haka ya ci tura, to gaskiya ya kamata a tura ki babban asibiti saboda a yi miki gwaje-gwaje wanda manyan asibitoci kaɗai za su iya miki. Dalili kuwa shine a mata wanda suke a lokacin munzalin iya haihuwa, ko abin da ke cewa reproductive years kenan, daga a ce shekara 30 haka zuwa shekara 40, 50 ko ma fin haka, akwai abin da muke ce ma dajin bakin mahaifa, cervical cancer, wanda yana nuna kanshi ne da ruwa da zaki ga yana zuba mai wari. To kin ga ruwa yana zuba a gabanki mai yawa kuma mai wari, kin je chemist ko kin je asibiti an baki magani, kila ba a duba ma bakin mahaifar ba, saboda idan dajin bakin mahaifar ta kai wani katutu, ai kana buɗe gaban mace ma za ka iya ganin alamunsa, ko kuma idan baka gani daga buɗe gabansa ba, akwai ƙarfe da aka iya tura a cikin farjin mace da zai nuna bakin mahaifan, kawai sai kiga gabaki ɗaya wurin ya zama daji, ya yaɗu, ya yi wannan, ai shi ne yake ba da wannan warin. To ina yi amfani da wannan damar ne in ƙalubalance mata cewa dama ya kamata duk mace da san ɗa namiji kuma ta kai shekaru munzali 25 ko 30, ya kamata ta je a yi mata gwaji da yake iya ya gano dajin bakin mahaifa tun kafin ya zama dajin, abin da ake ce ma pap smear. Kuma a manyan asibitoci ake yin wannan. Idan baki iya zuwa babban asibiti, ko da PHC ne, wato asibiti na cikin anguwannin mu kenan, ƙananan asibitocin cikin anguwanmu, ina da yaƙinin kamar na Babban Dodo suna yin irin gwaji da zai iya shi ma yana iya ya gano idan akwai alamun wannan dajin.
Kuma kin ga idan ba a yi miki gwajin ba, ai ba lallai a gane ba. So ba kar ki je ki ta shan magani, bayan wata ɗaya, wata biyu ki ce ya dawo, bayan wata ɗaya, wata biyu ki ce ya dawo. A je a duba bakin mahaifa, ko da ba a ga alamun ciwo ba, a yi miki wannan gwajin na pap smear, saboda ya zama hankali ya kwanta, kina da yaƙinin cewa da ikon Allah ba dajin bakin mahaifa ne, sai dai abu kuma wani dalili.
Ba shi bane.
To idan ba dajin bakin mahaifa ne, me kuma zai iya ya kawo infection ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo? Kamar yadda muka bayani a baya, ruwa infection ɗin gaban mace yana da alaƙa da yanayin garkuwar mace. To abubuwan da za su iya sa garkuwa su yi ƙasa suna iya sa infection ya rinƙa je dawo, ya rinƙa je dawo. Wata ma ƙila ciwon suga ne, amma da yake mutum yana iya yana fama da ciwon suga shekaru, ba lallai ya gane ba. Kin fahimta? To a mata akan iya samun mace sai ta rinƙa ganin infection ɗin nan tun ba kanzan da muka yi bayani ba, wanda ruwa zai rinƙa zuba mai kama da mene muka ce tumbuɗi, Ga kuma ƙaiƙayi.
Tumbuɗi.
To ai alama ce na garkuwa ta yi ƙasa, ko ba haka ba? Yawwa. Wata kuma ƙila yanayin take kula da wurin ne. To kin ga idan ba ta samu da ya mata bayani cewa a'a, yanda kike yi ba fa haka ake yi ba fa, kar ki je kina wanke cikin farjin ki, kina kaza, kina kaza, to sai ki ga infection ya tafi, ta sha ta ya zo ta sha magani ya tafi, amma ba da daɗewa ba ya dawo, saboda abin da ke kawo shi ba a ɗauke shi, ko ba haka ba?
Ya dawo.
To kin gani sai kin samu likita da zai ɗauki lokaci ya miki bayani, ya gano ainihin menene matsala. Amma dan Allah mu kula da wannan dajin bakin mahaifan nan, saboda yana iya ya zama dalilin da yasa kike ganin ruwa mai wari yana zuba a gaban ki, duk da kuma kin sha magani ba zai sa ya kawo.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, Allah ya ba mu ikon kiyayewa da wannan maganan gwaje-gwajen ga dukkanin macen da ta san ɗa namiji. Likita dai ta kalubalance mu da ya kamata a rinka zuwa ana wannan gwajin. Kuma ta gaya mana inda za mu je. So duk matan da ta san bata taɓa yi ba, ya kamata ta je a yi mata. Allah ya saka da alkhairi. So insha Allahu za mu shiga asalin darasinmu na yau, wanda shine a magana akan amfani, ko kuma in ce game da dubawa da ake ma mata masu ciki, antenatal, awo kenan ko a Hausance. To likita, insha Allahu za mu so mu san abubuwa wanda suke za su gamsar da mu game da menene awon nan, yaushe ne ya kamata. A kan kari na farko za mu so mu san me ma'anan shi wannan awon, kuma me muhimmancin mace a ce sai ta je awo. Kawai ba zan zauna a ɗakina ba in ɗan rinka huta, sai in dinga wani yawon zuwa asibiti, ana min wani lakuce-lakuce, ana wani tattaɓa ni. To menene amfanin shi?
To antenatal kenan ko, wato awo, wani kula ne da ake ba ma mace da ta samu juna biyu, wanda likita zai iya bata wannan kulan, nurse, wato ma'aikaciyar asibiti, sister kenan ko? Yawwa, wanda ita ma an koyar da ita akan abubuwan da ya kamata a ba ma mata a lokacin suke fama da juna, suke da juna biyu. Su ma suna iya su ba mace antenatal, wato su yi mata awon ciki kenan. Yawwa. Shi kuma awon ciki yana da muhimmanci sosai ga mace. Dalili kuwa, a lokacin ne za a bata shawarwari na yadda ya kamata ta kula da kanta, ta kula da jinjirin da ke cikinta. A lokacin ne idan da a ce akwai wata matsala wadda ko kafin ma ta samu juna biyu tana da shi amma bata sani ba, tana tafe da shi, a lokacin za a iya a gano shi, sannan a ga yadda za a yi a magance matsala, ko a haɗa ta da wasu likitocin na wannan fannin. Akwai mata da yawa da lokacin da suke da juna biyu ne kaɗai akan gane cewa ƙila alal misali tana da hawan jini, ko kuma suna da ciwon zuciya, ko ma ciwon siga. Kin ga a lokacin za a haɗa su da likitoci na hawan jini, likitoci na ciwon siga, saboda a kula da shi. Akwai kuma lokaci ne da za a baki shawarwari na yaya za ki kula da idan kin ga wasu alamomi da suke nuna akwai matsala da juna biyu, ko ba haka ba? A lokacin za a baki shawarwari da yadda ya kamata ki fara shirin taron jinjiri, ko ba haka ba? Hatta canje-canjen da zaki samu tare da iyali, tare da mai gida, saboda kina fama da juna biyu, duk a lokacin ne ake samu. Mata za ki ga suna, akwai mata da sukan ji daɗin zuwa awo. Za ki ga a lokacin za su samu ƙawaye waɗanda za a ce, "Au, ke ma ciki wata nawa?" "Eh, ni ma ciki kaza." "Ah, ni ma likita ya ce ina fama da ciwon suga." Sai ki ga a lokacin sun ɗan samu abu da ake ce ma bond, kin gane? Suna ɗan ba ma juna shawarwari.
Sharing.
Ki faɗa min Matsaloli ta, ki faɗa min damuwan ki, faɗa min damuwa na.
Damuwansu yayi iri ɗaya.
Yana taimakon su sosai. Za ki ga ana koya musu yadda za su yi exercise a lokacin, tunda wuri ne za ki ga mata zalla, a su yi raye-raye, su yi waƙe-waƙe, suna kula da kansu, kuma suna ɗan samun jin daɗi da annashuwa a lokacin da suke yin awo. So kaɗan daga cikin abubuwan da zaki samu, fa'idar da zaki samu kenan a lokacin da kika tafi.
Na'am. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Kaɗan daga cikin kuma abin da zan ce shine wani amfanin shi awon nan akwai, kamar da likita ta ce, akwai wasu cututtuka da za a iya ba za a taɓa sanin su ba, tunda mu yanayin setting ɗinmu ba wai komi ne kowannen premarital screening da ake a ce mace ta negative ce, positive ce, AS ce, ba a yi. So a lokacin da mace ta zo awo ne za a iya tantancewa, musamman issue na rhesus negative ɗin wanda za ki ga a da ana yawa blood group, ana samun issue sosai, za ki gani mace.
Musu bayanin wanne ne blood group ɗin saboda su fahimta.
Yawwa.
A, B, O, O, yawwa.
Eh, blood group shine wannan ake samun shi either group O, Y, A, B, AB ko O. To za ki gani in ka je an za a gaya maka. Sannan attached to it kuma akwai irin yanayin rukunin jinin, either positive ko negative. Wanda suke da positive, ba wai A is normal, amma kuma su ne da yawanci a cikin mutane. So kaɗan daga cikin mutane akan samu negative. Shi kuma wannan negative ɗin, issues ɗin shi shine haka Allah ya kaddarta musu dai, number one, ba wai lalura bane, amma dai haka Allah ya tsarin jinin su ne. Yawwa. To amma in dai ya zama za a haihu, to dole sai an samu cewa in ba iri ɗaya kuke da shi da mai gidan ba, to za a iya samun lokacin haihuwa yaron ya zama ba ku yi daidai da jininki bai yi daidai da nashi jinin ba. To shine zaki gani an haifi yaro kwana 2 kawai sai a ce ya mutu. Mutanen mu sai su yi ta cewa ana tana wabi. Ƴaƴa ki ga mace ta zo miki asibiti, wani haihuwan ta biyar duk sun mutu, wanda da a ce cikin hukuncin Allah an je awon nan an gane meye wannan abun nan din nata, negative ce ko positive, za a san meye mafita kuma za a magance. Allura ne kadai ake yi, wanda ba ɗazu likita ta faɗa ta ce allura mai tsada, kuɗin rago 70,000, amma kin ga yafi mafita ai da a ce kana ta haihuwa ba daɗi, mace wata 9 ta ɗauki ciki ta haihu kuma ɗa ya mutu. Hukuncin Allah ne dai, amma kuma inda yanda za a magance shi Allah ya ba da ilimin shi kuma ya ba wanda suka sani ilimin shi. So in an je an magance hakan, ba ƙaramin alfanu za a samu ba insha Allah. To Allah Ubangiji ya ba mu ikon kiyayewa.
Da ma blood group ai kin ga su ma HIV ko?
Yawwa, sosai. Kin ga shi ma hepatitis ɗin nan shi ma issues ne sosai, wanda da yawa ana ganin ba HIV ake tsoro, amma hepatitis shi ma ciwon hanta kuma hawa hawa ne shi ma. Duk a lokacin awo ne za a yi mace wannan gwaje-gwajen a tabbatar wani iri take da shi. In wanda irin wanda sai an ci gaba da mata bincike ne, za a ci gaba da bincike. Idan ita ma din wanda akwai wanda har in an haifi yaron shi ma sai an mata, sai an mai bebin alluran, saboda shi ma kai ya ɗauke shi, kai ya ɗauki da wani abu. Har mijinta za a gayyace shi, shi ma ya zo shi ma a yi mishi kamar rigakafi ta kan hakan. To duk yan uwa, idan ba mu je asibiti ba, ya za a yi musan haka? So gaskiya awo yana da matukan muhimmanci yanda ba mu tunani, wanda ya kamata yan uwa da iyaye da masu ɗaki mazajen su ƙarfafa ma matayensu zuwa wannan. Ai shi yasa na ce iyaye, surukai, kar sarakuwan ta ce za ta ce yawo ne kawai. Tun da muke gidan nan ba wata mata mai zuwa awo sai ke ne mayawaciya sanabe za ta je awo. To Allah ya sa mu dace. Tambaya na gaba shine, likita, a wani lokaci ya kamata mace ya kamata ta fara zuwa awo? Na ɗauki ciki, alhamdulillah, ana ta ɗan muna amarya, eh, an samu. To irin daga yin hoto kila wata ɗayan nan, ko kuma ma daga ɗan jin alamar ne zan ce to bari in je in rijista, ko sai watan cikin ya kai wata 9, ko wata 3 ne, ko yaushe ne dai? To wani lokaci ne best time da ya kamata mace ta zo awo?
Da so samu ne, da kin yi ɓatan wata kika yi PT kika gan shi ya fito positive, ki garzayo asibiti.
Na.
Kuma zan bada dalili na. Da so samu ne. Dalili kuwa shine, Allah ya tsare, ai akwai yiwuwar cikin nan bakin mahaifa, wajen mahaifa yake, ko ba? To idan ba je asibiti ba za a gane? Ba lallai a gane. Kin san ectopic yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kashe mata a lokacin da suke ciki, ake ce mishi Zango na farko, wato first trimester kenan. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kashe mata Wata ukun farko kenan.
Wata ukun farko kenan.
Kuma abin da yasa yake kisa shine ba a gano shi sai lokacin da bututun ta riga ta fashe. Saboda za a gano ectopic tun kafin ya fashe, ai tiyata za a yi alal misali, ko ma wasu ma a ba su allura, shikenan ya kai. Ashe yana da mahimmanci da so samu ne da kin yi batan wata, kin yi PT ya fito positive, ki je asibiti ki fara awo. Idan wannan bai yiwu ba, yanzu abin da mutane mafi yawanci sukan yi shine idan ta yi PT din, sai ta je sai ta yi scan. Sai dama su kuma masu scan mafi yawanci ai private ne. Sai a ce to ga dai alamun ciki, amma ba za mu iya tantancewa, bayan sati 2 a dawo. Sai bayan sati 2 ta koma, Sai a ce eh to yanzu mun ga ga ɗan ƙaramin jinjiri, ga zuciyarsa ma tana bugu, to shi kenan.
ƙara ciniki.
Kin gane me nake nufi?
Na gane.
To idan da so samu ne, idan baki fara awo tun lokacin nan ba, to yanzu da aka ce miki ga bugan zuciyar baby, shi ma ke shi ma zan ba da dalili na. Dalili shine ai akwai waɗanda zan alakanta shi da wannan cutar da ta addabe mu, da ni kuma nake da ya tsaya min a zuciya, da kike ce ma pre-eclampsia, wato hawan jinin masu ciki kenan. To ai yanzu a cikin duk abubuwan da muka sani da ke iya rage yiwuwar a ce mace ta samu wannan cutar pre-eclampsia din, shine wata ƙwaya da muke ba ma mata. Kuma shi ƙwayar nan ana so a fara ba da shi ne da kin kammala wata 3. To yanzu saboda Allah, in kika ce ke ba za ki fara awo ba sai ciki yayi ƙwari, in kika zo ba za mu iya baki wannan ƙwayan ba. Idan kuma Allah ya yi pre-eclampsia ne, kin ga dai babu dai wani magana rigakafi ko? Kin gane, wannan dai ƙwayar so ake a fara ba da shi da kin gama sati 12, wato kin gama first trimester ɗin sai a fara baki lokacin da yake da tasiri ke. Idan har kika kai wata 5 fin haka, bai cika yin tasiri ba na rage yiwuwan samun shi wannan hawan jinin masu ciki. To amma mun sani cewa mutanenmu mafi yawanci za a ce a haba, me amfanin zuwa fara awo ciki bai wata 5 ba? To sai ciki ya wata 5 sannan ake fara awo. To kuma abubuwa da yawa suna iya faruwa kafin wata 5 ɗin, ko ba haka ba?
Sosai.
Yanzu akwai waɗanda alal misali sukan rinka yawan samun ɓari, kuma abin da ke kawo ɓarin shine bakin mahaifarsa ce ba ta da ƙwari. Kin gane? To ai idan yanzu mace ta bari sai ta ciki ya kai wata 5 sannan ta zo, idan da za mu duba kuma bakin mahaifarta ba ta da ƙwari, a lokacin hanyar har ya fara buɗewa. Idan ba ta yi hankali ba ma, cikin ɗan sati 1, sati 2 cikin yana iya ya zube. Idan mace ya kamata a ce sai an kulle mata bakin mahaifa saboda bakin mahaifarta ba ta da ƙwari, ba lokacin da ta zo wata 5 ba ne za a fara wannan shan. In maka ce har za mu yi a lokacin, emergency ne, ko ba haka aka so ba? Zai iya yi aiki, zai iya ba ya yi aiki. Idan ku kika fara awo tun da wuri, za a duba a ga a wannan barinta uku, barinta huɗu, barinta biyar, kuma dalilin shine bakin mahaifarta ba ta da ƙwari, sai mu ce to malama, da ciki kin kai sati 16, za mu miki gwaje-gwaje. Idan mun ga cewa baby ba matsala, za mu miki tiyata mu kulle bakin mahaifa. Kin ga ai an samu wannan ko akan 500, 600, 700 duka, kuma dalili ne kankani wanda da a ce kin ji asibiti za a iya ƙoƙarin a magance shi.
An samu mafita. Na'am.
Yawwa.
To Allah ya saka da alkhairi. To a taƙaice dai in mun lura, likita ta yi mana bayanai game da muhimmancin awo. Yanzu za mu iya jin takarda mu rubuta muhimmancin awo fiye da 10 insha Allah. To bayan ga ita uwan, yanzu kin ga yawanci mun faɗi abubuwan da awon nan yake amfani ga uwan, da akwai wasu alfanu da shi ɗan jaririn zai iya samu idan macen da ta je awo da wanda kuma ta zauna a gida bata samu bata je ba?
Kwarai da gaske sister. Amfanin kai sosai ma. Yanzu alal misali, idan mace, kin san mace da ta ɗauki juna biyu alhali shekarunta ya wuce 35, yiwuwan ta sami yaro wanda yake da cutar Down syndrome ya fi, ko ba haka ba, akan wanda shekarunta ba su kai ga haka ba. Wai muna cewa ba zai iya faruwa ba a wadda take da shekara 25 ta ɗauki juna biyu alal misali, amma yiwuwan yana ƙaruwa sosai idan shekaru ya ƙara miƙawa, ko kuma a ce mace ce ma da ba wai saboda shekaru ba, ibtila'i ce, za ki ga ƙila ko auren zumunci na kusa sosai, sannan kuma da ita da mai gidan suna da wata matsala a abin da muke ce ma DNA ɗinsu, wanda idan yanzu duk ɗan da zai za a samu a tsakankaninsu, sai ya zama ana ganin tasirin wannan DNA da take da matsala, ko? Duk ya za a gano wa'annan?
Akan ake ganowa ko?
A lokacin awo.
Kuma gwaji ne za a yi mata. Akwai hoto da za a iya yi wanda ba fa kowa yake hoto ba. Kar ki zaci irin hoton da kawai zaki je
Alheri.
A kan mu kira sunaye.
To.
Eh, ga su nan da yawa ko, amma ai baki sani ba ko wa'annan wuraren. Matsalar shine akwai wanda kawai an yi training ɗinsu ne as technician. Dan dai leƙa ki ce eh, a'a, ɗan nan yana cikin mahaifa, a'a, ga zuciyar ɗan, ga shi nan yana bugu. Wannan kowa zai iya yi. Amma scan wanda ake kira scan, abin da ke cewa anomaly scan, wanda a ce kamar shekaru idan ya wuce 35 ai an so a yi duka wa'annan gwaje-gwajen, ko kuma ta taɓa haihuwan ɗa wanda ya zo tare da naƙasu, ya kamata ita samu wani juna biyu za a yi wannan hoton, kin gane?
Za a yi ma mace.
A gani, a duba zuciyar baki ɗaya yadda ya kamata, a duba ƙwaƙwalwa, a duba kai, a duba ƙirji, a duba yatsu, hatta wanda suke samun cindo a lokacin ne za a gano, ko baki gane ba? Yawwa, so ashe duk wani amfana ne da za a iya samu wanda ɗa ne zai samu ko? Yawwa, yanzu akwai yaran da akan haifa za ki ga suna da abin da ake ce ma spina bifida ko? Sai ki ga yaro kamar da wani kululu, kamar wata kanulu Haife shi a bayansa.
Ko ɗan rami.
Sai ki ga kila ko baya iya riƙe fitsari, baya iya riƙe bayan gida, kafafun kamar sun marƙwashe. A lokacin da za a yi hoton nan a wata 4 zuwa wata 5, a lokacin da za a gano waɗannan matsaloli, ko ba haka ba? Sannan su kansu waɗannan matsaloli da muke magana na hawan jini da ciwon suga ai suna ma baby tasiri, ko ba haka ba?
Sosai.
Yanzu idan mace tana da ciwon suga kuma bata zo ta fara awo tun da wuri ba, ai ciwon suga, idan suga ya yi sama a wata ukun farko, yana iya sa baby ya zama yana da naƙasu. Hasali wannan spina bifida ɗin da na faɗa miki ba, duk mace da ta haifi ɗa mai spina bifida lazim ne a yi mata gwajin suga saboda a tantance cewa ba ciwon suga ba ne ya kawo. Saboda suga ya yi sama, wannan glucose ɗin da za mu gwada sai a ce a glucose ɗinta 11. To idan ya zama na glucose ɗinki 11 a lokacin da cikin wata ukun farko ne, yana iya sa ma baby naƙasu. To kin ga ai an gano ciwon suga, an yi maganin shi, zai ma baby tasiri.
Tabbas.
Shi ma hawan jinin masu ciki, ai idan aka ƙoƙari aka magance, aka yi komai da komai, zai ma baby tasiri, saboda ba za a haifi baby preterm ba ko, wanda bai kai munzalin haihuwa ba, a zo a saka a kwalba, ya zo yana samun matsaloli na numfarfashi, matsaloli na fata, matsaloli na allergy, matsaloli na ciwon suga da makamantan haka bayan haihuwa. So yana da tasiri ma baby matuƙa gaya.
To alhamdulillah, gaskiya likita muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To game da tunda mun san alfanun duka da muke samu, wani irin kamar za a iya cewa ƙalubale ne da macen da bata je awo ba za ta iya fuskanta, ya zama ga ciki ta ƙi zuwa awo? To wasu irin ƙalubale ne ɗaya, biyu, uku, huɗu da mace wanda ba ta zuwa awo za ta iya samu, a har zuwa 10?
To, kin ga yanzu kamar ɗazu da kika ɗan yi tsokaci na cewa ai da so samu ne ma ya kamata ana premarital counseling. To mu maimakon mu kira shi premarital counseling, wato
Preconception.
Yawwa, me zan kira counseling kenan? Wato tattaunawa da ba da shawarwari ko da ake ma ma'aurata. To mu abin da muka fi so shine a yi preconception. Kila kuma riga
kun yi aure.
Ko kun riga kun yi aure ko kun riga kun yanke cewa za a yi aure. To sai ku zo likita. Ai kin ga premarital counseling ba lalle ba da likita zai ba da wannan, amma preconception care likita ne zai ba da wannan. Saboda a lokacin ne za ku yi dogon bayani na idan ko kina da wata matsala ko yana da wani matsala da zai iya yi ma ciki tasiri ko ya yi ma jinjirin da za a haifa tasiri, a lokacin za a gaggano su, a ga yadda za a yi a shawo kansu. To amma duk a cikin preconception care ni wanda ya fi damuna shine maganar shan folic acid ko? To har ila yanzu ba kasafai muke yin preconception care ba, ba su da yawa. To kamar yanzu mu dai a namu fannin, saboda za ki ga muna ganin mata masu matsaloli da yawa, kila dama tana ganin likitocin hawan jini ko tana ganin likitocin ciwon suga. To idan kamar ta shirya samun juna biyu, sukan iya su turo mana su, sai mu ba da shawarwari, mu dudduba su, mu ce ok, zuciya ba matsala, ba ciwon suga, hanta ba matsala, kaza ba matsala, yanzu insha Allah kina iya ki ƙoƙarin samun juna biyu. Amma a lokacin da ake ƙoƙarin samun juna biyu, ki riƙa shan folic acid, ko ba haka ba? Folic acid ne yana da muhimmanci sosai saboda yana rage yiwuwar samun Yaro da zai zama yana tare da illa ko naƙasu a sassan jikinsa, ko a zuciyarsa, ko a sassan jikinsa, ko kuma wannan spina bifida ɗin da muka yi magana, wannan illan da ake gani a bayan jinjiri. To wannan maganin, wato folic acid da za a sha a lokacin kafin a samu juna biyu da kuma sati 3 farko na idan a samu juna biyu, ai idan baki zo awo ba, ba Ko ba haka ba?
za a same shi ba. Tabbas.
Banda wannan, akwai magunguna da muke badawa, wato iron tablets kenan ko, wanda muka fi sani da Fersolate, wanda yake yanzu, sister, an fa wuce Fersolate.
Kai.
Yanzu Pregnacare ake sha.
Masha Allah, yan gayu kenan. Yan gayu kenan.
Ake shan Pregnacare. Idan baki zo awo ba, lallai bane ba. Ko da yake akwai manyan mata fa da yanzu fa su sun sani fa, sai ki ga kisan akwai category
Ga YouTube, ga komai da komai ma za ta sha ila awon su anan.
Ba tsabagen ita Capacity.
capacity.
To haihuwarta na 10 ne za ta.
Masha Allah.
Eh, ta zo ta yi awo da farko, ta yi na biyu.
Ta gaji.
Ashe ba dukan Da abin ɗaya ne.
wani abu ɗaya ne.
To shi kenan, da ta tashi na bakwai ko na takwas, ta san komai da komai.
Shi kenan.
In kika ta zo, kila ta zo awo wata 7, kila ta baga alamun matsala ne, kila ciwon mara ya ishe ta ko wani abu. Sai ki tambaye ta, "Kina shan magungunan ƙara jini?" Sai ce, "Eh, wannan ja da yalon nan ina sha." Ko ba haka ba? To ni nakan ji daɗi, at least ta ɗan sha ja da yalo, ko ba haka ba? To amma idan na farko ne ko na biyu, ba lalle bane ta san sa kuma ta san amfanin shi. Likita ne zai bada. Kuma ko da kina shan ja da yalon nan, yanzu ita wancan mai capacity ɗin, uwar gida mai capacity da take yin na takwas ko na tara ko na 10, kar ki manta cewa haihuwa yau, haihuwa gobe, ga yunwa yayi katutu, ga fatara yayi katutu, ba lalle ba jikinta jinin ta fa ya koma normal. Ila tana fama da ƙarancin jini, anemia, ko ba haka ba? Saboda taɓa zarce, taɓa zarce, taɓa zarce. So kila ita ta saba sha, an ce ta sha ƙwara ɗaya so a rana ko kuma ƙwara ɗaya so biyu a rana.
A rana.
Amma kuma tana da naƙasan jini wanda ba shi kaɗai take buƙata ba, ya kamata a ƙara mata akan wannan ko kuma a ƙara mata da wasu sinadaran, ko ba haka ba? In bata je asibiti ba, za a tantance wa'annan?
Ina.
Ba za a gane.
Ai ba za a yi gwaji a gida ba.
Yanzu hoton da za a yi shi ma a lokacin ne za a gane idan akwai yan biyu ne ko ƙwara ɗaya. Saboda ɗaukar yan biyu ba ɗaya ba yake da ɗaukar ƙwara ɗaya. Yanzu shi wannan iron tablets ɗin nan da muke magana, Fersolate, idan ke ɗaya ɗaya ya kamata ki sha, mai ƙwara biyu ai biyu za ta sha ko uku uku alal misali, ko saboda su ma suna zuƙan nasa rabon. Idan kika zo awo, za a yi miki hoto a gani yaya girman ɗa, za ki iya ki haihu lafiya ko kuwa sai an tagaza miki, ko ba haka ba? Ɗa yana girma yadda ya kamata ko baya yi? Ita kanta uwa, a ina uwa take? Kin ga wannan matsalan inda uwa take ɗin nan babban matsala ce, tun ba ga ita uwar gida mai capacity ba, wanda tana zuwa na takwas ko na tara.
Na tara ko na 11.
Uwan ta samu abin da ke cewa placenta previa, Wato uwa ya zama yana ƙasa akan mahaifa.
Previa.
Idan matsalar kuma ai idan yana ƙasa akan mahaifa shine sai ta fara ganin jini.
Jini.
Wata ma lokacin za ta fara awon kenan, ta ce, "Likita, na fa ga alamun jini ne." Sai kai mata scan, sai ka ga cewa a tana da placenta previa, wato uwan maimakon ya zama tana sama ko tana gefe ko tana gaba ko tana baya, tana ƙasa, tana nema ta toshe hanyar fitan ɗan baby. Ita idan ta tashi naƙuda, uwa ne za ta fara fita, sannan ɗa ya biyo baya. Kin ko san akwai babban matsala, saboda ita uwa abu ne mai jini, sai ta tsaya da jininta, idan ba aka yi ba gabaki ɗayan shi kafin ɗa ya biyo baya, kin ga ai za a yi haihuwar guzuma, ko ba haka? To duk abubuwan da za a iya tantancewa ne kaɗai idan an yi antenatal.
To alhamdulillah, jawabai likita ta koro mana su masu daɗi kamar kan matsaya, sai kuma lokaci ya yi halin shi. Insha Allahu a nan dole za mu tsaya, da izinin Allah sai mu ci gaba inda muka tsaya a sashinmu na gaba. Kafin nan za mu ba da mu da muke badawa na WhatsApp wanda za a turo tambayoyi zuwa ga sashi na gaba insha Allah: 081 43 64 69 53, 08143646953. Daga ni mai gabatarwa Hannatu Aminu, ina ce malikiciyarmu Dr. Fati Mahmud, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya hayya.
Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.